Wannan kuma ike nuna ma ashe ɗabi'a ce ta ‘'ya'yan Adam saɓon Allah, ɗabi'a ce ta ‘'ya'yan Adam zubar da jini. Allah ya sa ana ganewa. Shi yasa kuka ga ‘'ya'yan Adam na farko ma ‘ya'yan Adam sai da suka yi kisa a tsakaninsu, kamar yadda Allah yake ba mu labari a Suratul Ma'ida. Allah ya sa ana ganewa. To wannan kuma muke nuna menene yake hana ɗan Adam fasadi, saɓon Allah, yake hana ɗan Adam zub da jinin ‘'yan uwansa, menene yake hana ɗan Adam zalunci? Abu guda biyu ne rak, babu na uku. Wataƙila ko kuma ka ƙara da na ukun ka ce uku ne babu na uku. Babu abin da zai hana ɗan Adam zalunci da zub da jini, kashe-kashen juna da saɓon Allah. Abu na farko shine attaqwa, tsoron Allah. Idan ɗan Adam yana jin tsoron Allah, to sai ga duk wa'annan abubuwan yana kamewa, baya aikata. Wannan ne yasa zaka ga Allah yana yawan jan hankalin mutane su ji tsoronsa, saboda da jin tsoron Allah ne kaɗai mutum zai gina lahirarsa, ya kula da duniyarsa, ya kame daga zaluntar mahaliccin ko kuma ababen halitta, ya kame daga zaluntar kansa. Tsoron Allah shine yake wannan. Shi yasa gaɓoɓi da yawa Allah yake kiran mu zuwa ga attaqwa, mu ji tsoron Allah, la'allakum tattaqun, ku ji tsoron Allah. Ya ina jin an gane. Abu na biyu shine ya zama akwai wata doka da take barazana ga rayuwar wanda yake barazana ga rayuwar waninsa. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya doka, duk wanda ya kashe wani a kama shi a kashe shi, duk wanda ya karya wani haƙori a kama shi a karya mar haƙori, duk wanda ya zabga wani mari a kama shi shi ma ya zabga mar mari, duk wanda ya ci dukiyar wani a daka wa dukiyarsa wawa har sai an biya wancan dukiyarsa, duk wanda ya hana wasu zaman lafiya shi ma a hana shi zaman lafiya a gari. Allah isa an gane. Irin wannan dokar ita ma takan hana mutum ya yi fasadi a ban ƙasa, ya yi zalunci, ta hana shi zubar da jinin ‘yan uwansa mutane da suke rayuwa, saboda shi ma yana so ya rayu. To in ya tabbatar da in ya salwantar da rayuwar ɗan uwansa, wannan dalili ne na a salwantar da tasa rayuwar. In ya tafi da jin daɗin ɗan uwansa, wannan dalili ne na a tafi da jin a daɗinsa. To sai kaga ya kame, ko da baya tsoron Allah sai ya kame don tsoron doka. Allah isa ana gane. Wannan kuma zai nuna ma muhimmancin karantarwa da faɗakarwa da nusar da mutane zuwa ga tsoron Allah. Wannan zai nuna ma muhimmancin malamai a cikin al'umma. Wannan zai nuna ma muhimmancin al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar a cikin al'umma. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana a hadisi, duk lokacin da muka kame daga umarni da kyakkyawa da hani daga mummuna, to halakar mu ta zo. Allah ya sa an gane, saboda mai barna zai yi barna ba wanda zai hana shi. Haka kuma duk lokacin da wannan kuma yake nuna mana muhimmanci da aiki da dokar Allah, don dokar Allah ce take da wannan rule of law ɗin. Duk abin da ake faɗa na rule of law a demokuraɗiyya duk ƙarya ne, babu a inda za ka samu rule of law idan ba a dokar Allah ba. Me rule of law? Shine doka ta fi ƙarfin kowa, kowaye ya taka doka, doka za ta taka shi. Duk wanda ya afka cikin haƙƙin ɗan uwansa, doka ta afka cikin haƙƙinsa. Babu a inda ake haka sai a addinin Allah. Shi isa wata da ta yi sata aka tura Usama, saboda an ga Annabi yana son Usama, ya nema mata alfarma kar a yanke mata hannu. Ran Annabi ya ɓaci, ya ce wallahi ko Fadima 'yar gidan Muhammadu idan ta yi sata sai na yanke hannunta.
Akwai wani rule of law da ya kai wannan? Faɗin Allah wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba, akwai wani rule of law da ya kai wannan? Idan za ku faɗi magana, ku faɗi gaskiya ko da akan wato ainihin makusantanku ne. Kai, a wani guri Allah ya ce ko akan iyayenka gaskiya ta zo ka faɗa, ko akan kanka ne. Wai me Allah yake nufi? Idan wata rigima ta haɗa ka da wani ta shiga haƙƙi, da za a zo a ce yi bayani, ka san ba ka da gaskiya, to ka ce gaskiya ba ni da gaskiya, ni ne na zalunce shi, na ɗauki makami na kashe shi. Gaskiya ba ni da gaskiya, ni ne na zo haka kawai na karya masa sandansa. Gaskiya haka idan rigima ta haɗa iyayenka da maƙocinku, kana gani aka yi abin, Allah ya sa an gane, to in ka zo ko iyayenka ne ba su da gaskiya, ka faɗi gaskiyar yadda aka yi. Allah ya sa ana ganewa. Wala taktumu shahada. Wannan ba za ka same shi ba sai an ɗabbaka dokar Allah. Idan dokar Allah tana aiki, to shine ko da babu attaqwa, babu tsoron Allah a zukatan mutane, tsoron dokar Allah za ta sa su kame su daina cutar da ɗan uwansu. To lokacin za ka ga an samu tsaro a cikin al'umma, za ka ga an samu amana a kasuwanni, za ka ga prison prison ya yi kaɗan, babu mutane da yawa, kyasa-kyasai za su ragu a kotu, za ka ga adalci a shugabanci, za ka ga adalci a makwabtaka, za ka ga adalci a ko'ina. Wataƙila da wannan bayanin da na yi mana za mu gane a ina a yanzu matsalar mu take, me yasa muke cikin matsalar da muke ciki. Yanzu idan na tambaye mu da Allah, yawancin mutane suna tsoron Allah ko ba sa tsoron Allah? Yawanci ba sa tsoron Allah. Yawanci mutane ba sa tsoron Allah. To babu tsoron Allah da zai hana su fasadi a ban ƙasa, ba tsoron Allah da zai hana su zubar da jinin ƴan uwansu a ban ƙasa. Shi yasa ka ga rashin tsaro, a ce an yi kidnapping ɗin wancan, an ce a bada kuɗin fansa ba a bayar ba, an kashe shi wancan, amma bayar kuma sai da aka bayar ta bayyana ma an kashe shi ma. Allah ya sa an gane. Wancan ya sace shanun wancan ya kashe shi wancan, haka dai ake yi. Wa'ancan su zara makami suna saran mutane, suna ƙwace musu waya. Shugabanni a zo lokacin zaɓe su yi ta satar mutane, ana yanka, ana tsafi da su, saboda babu tsoron Allah da zai hana su fasadi a ban ƙasa, zinace-zinace, cin riba, ba irin fasadin da baya, babu kuma dokar da za ta tirsasa musu ko ba sa tsoron Allah su kiyaye. Allah ya sa an gane. Abu na uku da ka iya ƙarowa wanda zai iya hana mutum fasadi a ban ƙasa shine soyayya. To amma ita kaga soyayya ai takaitaccen abu ne. Wanda kake so ne ba za ka yi mar fasadin ba. Wanda kake so ne fasadinka da zaluncinka ba zai riske shi ba. Shi yasa za a ga da wuya ka ga uba ya ɗauki makami ya farwa ɗansa ya kashe shi saboda yana son sa. Da wuya ka ga uwa ta ɗauki makami ta farwa ɗanta ta kashe shi saboda tana son sa. Da wuya ka ga ta zalunce shi, da wuya uba ya zalunci ɗansa. To so ma yakan hana mutum zaluntar ɗan uwansa, ya hana shi yin fasadi a ban ƙasa. Amma kaga wannan takaitacce, Allah ya sa an gane. Wannan yake haska mana me yasa matsalar da muke ciki. To ita shi kansa so ɗin, soyayya, za ga ai ba yanda Allah yake so mu so junanmu a yanzu ba haka muke son junanmu ba. Talaka ya tsani mai kuɗi, mai kuɗi ya tsani talaka, ba haka ake ba? Shi mai kuɗin yana ganin talakan nan ya takura mar da maula, kullum ba ni ba ni, ya tsane shi saboda shi baya son yin alkhairi. Shi kuma talakan yana ganin ina kwana da rayuwa a cikin baƙin talauci, ga su da kuɗi kuma Allah ya ce su bani zakka kuma sun hana ni. Don me ba zai ji haushin ka ba? Don me ba zai tsane ka ba? Ya kwana a gidansa ba a ci abinci ba, yaransa ruwa suka sha suka kwanta suna murƙususu. Ya fito da safe ya ga cinyar kaza a shararka. Ya ga an wanko shinkafa da taliya ta rariyarka wanda da za a tattare ta ta ishi 'ya'yansa su ci. Ya ga an kai shararka an zubar, ya ga riɓaɓɓen abinci tari guda duk baka ba shi ba, ka ya ruɓe ka zubar. Kuma ka ce so kake yi wai in ka dawo ya ce Alhaji barka da zuwa, Allah ya kiyaye ka, Allah ya ƙara ma arziki. Ya ƙi yin haka kuma ka ce talakawan nan 'yan girman kai ne, ba su da mutunci, sai ka tsane shi, shi ma ya tsane ka. Haka shugabanninmu, Dalili na shari'a ya tabbatar da mafiya munin shugabanni su ne waɗanda kuke ƙinsu suke ƙin ku. Da Allah, yanzu muna son shugabanninmu? Ba ma son su. Suna son mu? Ko sun ce suna son mu, billahi lazimu ƙarya suke yi, ba sa son mu. Kuma yanda suke nuna mana ƙiyayya ma, mu ba ma nuna musu ƙiyayya haka. Mu da yake mu ne wawaye ma, ran zaɓe mu muke bi layi mu zaɓe su ma, mu ringa rigima da junanmu ma saboda su. Su waye kaga suna rigima da wani shugaba? Kaga yana rigima da ɗan uwansa wai saboda kai? To kaga ita kanta soyayyar ma, ita ma babu ita a tsakanin. Wato wannan ne zai nuna ma me jefa mu cikin halin da muke ciki. Mala'iku suka ce da Allah subhanahu.